Salamu alaikum. Barka zuwa, Alhaji.
Barka dai. Barka dai.
Barka da zuwa. Alhaji. Barka da zuwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah, barkan ku dai.
Barka dai. Lafiya lau.
Madalla. A baba, ku dan matso daga haka ko? Yawwa.
A me ake buƙata ne, Alhaji?
Yawwa, shinkafa nake da buƙata.
Akwai shinkafa.
Yawwa. Ina buƙatar kamar buhu 400.
Buhu 400? Za a samu. Fiye da haka ma za a samu.
Yawwa. To abin da zai faru shine ina son buhu 200 cikin gaggawa.
Na'am.
Za a yi min lodin ta. Zan wuce da ita Kaduna.
A wannan ai mai sauƙi.
Yawwa. Za a haɗa ni da direban da zai kai min ita Kaduna?
Na'am.
Yawwa. Waɗannan kuma bayan Allah ne, limaman masallaci ne. A kowanne zai tafi da masallacinsa, zai tafi da buhu 100.
Na'am.
To za a haɗa musu buhu 200n su ma a mota ɗaya.
Na'am.
A loda ta, za su je can su raba.
Yawa, to an gama. Wannan da ai mai sauƙi.
Eh, da wani banki kake amfani?
Ina amfani da Smart Bank.
Ok, ba ni shi.
Yawa, 29
Ok.
21 65 64 56.
Zan ga wani suna?
Za a ga Zaradini Sa'id.
Zaradin Sa'id.
Sa'id, yawwa.
Eh, ya fito. Yawwa, to nawa lissafin ya kama kenan?
Ya kama 4,750,000.
4,750,000. Eh. To gashi nan zan sa maka. Yawwa. To yawwa, na tura.
Yawa, to na gode, Alhaji.
Na sa ma.
Na gode, Allah saka da alheri.
A baba, za ku je, za ku jira.
To madalla.
Za a loda muku buhu 200 kamar yadda muka yi da ku ko? Yawwa, in ya so in aka je sai a raba.
Mun gode.
Allah kiyaye.
Amin.
Yanzu zan wa direba magana sai ku ce, dan ina tunanin akwai buhu 200 ma da ake lodawa a bakin hanya, in kun tafi sai ku wuce.
Yawwa. To yayi.
Yawwa, ku kuma yanzu sai ku jira ni da an ƙarasa aikin nan sai a loda muku taku sai ku wuce.
Masha Allah.
Yawwa, mun gode.
To mun gode fa.
Mun gode, Alhaji. Mun gode, Allah ya saka.
Allah kiyaye. Allah ya tsare ka lafiya.
To amin, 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 nagode.
Allah kiyaye, Alhaji.
Lafiya.
Allah kiyaye.
Kai dai ina ruwanka? Kafi a zarafi dan Alhaji.
Ya yi shiru ai.
Sai da kai oga, wanda ya bi ka ya huta. Kowa ya bi ka ya ji daɗi, wanda ya bi ka ya sha wahala oga. Mu mun bi ka mun ji daɗi, mu ba mu san wata wahala ba oga.
Garus namu.
Sai da kai oga.
Garus namijin duniya.
Barka fitowa.
Garus shago maya. Garus Jangwarzo.
Ai tun da na kira ka na ce komai yayi ya kammala, ka ce eh an gama. Na san to kawai ni fatawar ba.
Ah, ga wannan lamarin.
Allah uga. Sai da kai.
Sai tun daga nan zaka totse su.
Ai nan ko ina da kasafinsa tun daga na raba wannan kuɗin.
Eh.
Bangon sukari kake, kowa jingina da kai sai ya lasa. Sai da kai oga.
Garus namu.
A shiga lafiya oga.
Garus, a ci kuɗi lafiya Garus.
A shiga lafiya.
Sai mun yi magana ko?
Sai oga.
Yawa.
Yawa. Kai. Ni na mun cire gilas sai ka ce wani maka wani baka gani. Bari gilas ɗinka da Allah. Mu je. A'a, mu je malam. Kawai kai dai.
Ba dan rake aka zo mu tafi a rakiyar ka.
Garus. Ni fa a gaban nan ya gama ɗaure min kai. Yanzu nan ka ce mun baka da kuɗi. Amma ka ɗauke ni mun ji, kawai ka ce an gama, an ce an gama. Kawai na ga an ɗauko kuɗi an baka. Wai ya harkar nan take?
Dan Alhaji.
Garus.
Ni haka nake. Ni ba na son in sha wahala. Yadda ka gani haka nake. Kawai idan na ji bani da kuɗi, zan ɗauki ₦20,000. Zan je zan bayar, za a bani 100,000. In na ga dama zan ƙara in ba 30,000. In na ga dama zan ƙara in ba da 50,000. Ya danganta da yadda na bayar da adadin kuɗin da za a ban. In zo in kashe in ji daɗin rayuwata kawai.
30,000, 20,000, 300,000, 200,000. Kana nufin fake?
Fake. A yanzu kai kana kokonto a wannan kuɗin da na baka? To idan dai kana kokonto ka je ka ji su. Ka je ka kashe su ka zo sai ka gaya min ciwon fake.
Garus.
Dan Alhaji.
Garus.
Waye complainer ɗin a cikin su?
Gashi nan ranka ya daɗe.
Malam, me yake faruwa?
A ranka ya daɗe, ƙarar wayannan bayan Allah na kawo. Sun zo da wani bawan Allah sun sai shinkafa, ya sai shinkafa buhu 400. Da ya sai shinkafa buhu 400 na lissafa mai kuɗin, sai mun transfer. Da ya tura min kuɗin sai ya ce a loda masa buhu 200 zai wuce da ita Kaduna. Sai na sa yara suka loda masa. Bayan sun gama ya tafi, ana cikin loda musu sai na duba balance ɗin account ɗina. Da na duba sai na ga kuɗin ba su shiga ba.
Da ya tura ma kuɗin kaga alert ɗin?
Na ga alert amma fake alert ne.
Okay.
Sai na sai aka dakata da loda musu shinkafar su. Shine na zo na kawo ƙara aka to da mu gaba ɗayan mu muka zo gaban ka ranka ya daɗe.
Sergeant.
Sa.
Su kuma su baba me matsalar su?
Su baba ranka ya daɗe su suka san mutumin da suka zo da shi.
Shi wanda mai shinkafa kenan ko? Ok, baba kai fa?
To, yallaɓai ni dai limami ne a Gunduwawa. Mun yi sallar isha'i. Wannan bawan Allah sai ya miƙe a matsayin watan azumi. Yake zai taimaki al'umma annabi. Ni a matsayina na liman da zama jagora aka wakilta ni. Mu je in karɓo shinkafa buhu 100 a zo a raba bayan Allah kowa kowa ba shi. Shi ke ne ba sani ba.
To kai kun baba me ya faru?
Ni ma tabbas kamar yadda Malam Liman ya bayani haka ni ma bayan mun yi da sallar la'asar sai ya zama to cewa wannan bawan Allah ya miƙe ya ce zai ba da tallafin shinkafa saboda watan azumi a rarraba jama'a. Jama'a kuma suka ga girma na na limami na gari suka ce ni shikenan in je in wakilce su. Shi muka taso ya ɗauko mu a mota muka zo nan kasuwar Dawanau aka ba da wancan shinkafa, mu kuma ya zama to cewa za a ba mu namu, za a ba mu ta mu to da ita ba a lodo ba.
Kuma billahi allazi la ilaha illa ranka ya daɗe. Ba mu taɓa ganin sa ba, ba mu san shi ba, ba mu san daga inda yake ba.
Ranka ya daɗe. Sun san inda yake, tare suka zo.
Wallahi tallahi yaro, ba haka ba ne. Ba mu san shi ba, ɗauko shi, ɗauko mu yayi kawai. Kaddara ce kawai ta faɗo mana.
Ba damuwa baba. Sergeant. A je a killace su har sai mun kammala binciken Allah yadda.
Ok sir. Ah, baba.
Ranka ya daɗe, kaga tafiyar nan da nake yi, billahi da nake yi.
Ya haƙuri, ba
saboda kafar nan ta ba. Ai za a
Malam, kai nake jira, ka biya ni kuɗi na mana. Ka kawo nan gurin ka aje. Me kake nufi?
Matsala ta da kai abokina, wato baka da haƙuri. Ka yi haƙuri, ba dai kuɗi ba ne?
Eh.
Bari mai gida ya fito. In Allah yadda za ka dara. Sana zuwa sa.
Yawa.
Muna fitowa sa.
Yawa. Yawa.
A wai nan ka kawo ne ka sayar da ni? To bari in faɗa muku. Wallahi wallahi kurwa ta ɗaci ne da ita. Ba yanda za ku iya yi da ni.
Ya haƙuri. Wato wannan shine wannan mutumin da nake ma bayani. Shi ne to na amsa umarni na zo da shi.
Ba damuwa. Abokina, nawa ne kuɗin naka?
Kai ne za ka biya ni?
Nawa ne kuɗinka?
Kuɗina 400,000 ne cir ya ha'ince ni.
Nan ai ba a zalunci a nan gurin. Ya dai karɓan maka kuɗi ko?
Ya zalunce ni mana, tana karɓa yi.
Wannan ba zalunci ba ne, ya dai karɓi kuɗinka kuma zai baka abinka.
To a bani abuna. A'a, ni fa kaga ban yadda ba a tura min ta waya. Kuɗina kamar yadda aka karɓa a hannuna, to a hannuna za a bani.
Kana ina? Yawa, hayo min da kuɗin nan sama.
Ka yi haƙuri abokina. Kai dai ba kuɗi kake buƙata baka ba? To in Allah ya yarda za a baka kuɗaɗen ka yanzu ne.
To a biya ni mana.
Yi haƙuri sa.
Ya ba kuma ya ake ciki?
A'a, komai alhamdulillah.
Komai normal?
Komai normal yana tafiya.
Komai yana tafiya da ake so. Yawwa.
Zangina? Da kai aka haɗa baki aka zalunce ni?
Ina magana cuta auta? Aka yi maka aiki ne. Ba kuɗi kake magana ba?
Ka gaya masa gaskiya.
Ga kuɗinka ₦400,000. Sannan daga cikin irin karamci na oga, ga 100 ya ce a ƙara maka.
To, masha Allah. Godiya nake ba.
Still dai oga ya ce a yi maka albishir. A yadda muka ga ƙwazonka, za a yi maka gurbi a cikin wannan clinic ɗin. Don haka za a yi aiki da kai.
To, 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 godiya nake. Godiya nake.
Ka ga abin da nake gaya maka. Na haka shi gajen haƙuri ba shi da wani amfani a rayuwa. Amma yanzu ka zama dai abokin nawa ko kuma ɗan uwa.
Mun zama ƴan uwa. Wa alaikum salam, barka dai.
Kuma ka yi godiya a gurin oga.
Oga, godiya nake. Kuma Allah ƙara kaifin basira.
Auta auta.
Tana wa.
Babban abin da sa na kira ku nan gurin shine duba da irin abubuwan da suke faruwa a wannan area tamu. Abubuwa sun yi yawa, especially abin da shafa harkar 49 ɗin nan. DPO ya kira ni ya nuna min bacin ransa ƙwarai da gaske, domin kyasa-kyasa sun yawa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Hakan yasa na zaɓo ku a matsayin ku na jajirtattun ma'aikata, na yi handling ɗin wannan case ɗin a hannunku, domin da Allah a shiga kurfa-kurfa duk inda ya kamata ya kasance cewar an zaƙulo masu laifin nan an kawo su a gabanmu domin san ko su wane ne. Yanzu suru imagine a baya satin da ya wuce, ma'aikata wasu ɓata gari suka shiga ma'aikata suka je suka damfari wani ma'aikaci kuɗaɗe mai yawa. Kaga irin wannan ba daidai ba ne ba a ce muna gurin nan ana samun irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne sa, insha Allah sa za mu kokarta mu ga mun jajirce mun kamo duk wanda yake da sa hannu akan wannan abin domin mu kawo shi gaban ka insha Allah sa.
Ok, to wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. To ina godiya ƙwarai da gaske. Na gode sosai. Wannan shine abin da ya sa na kira ku.
Ina jin ka.
Na'am. Wato akwai wani Alhaji Sirajo Mai Kusa. Shahararren mai kuɗi ne. Mun samu information a kan shi, akwai wata plaza da yake ginawa. Yanzu akan wannan plaza nake so za a yi aiki.
To abin da nake so in sani, ka ce babba ne, a batu na girma na shekaru ko kuwa?
Babba ne, babba ne mai shekaru.
Akwai shekaru.
Eh.
To idan da shekaru, ya yanayin sabon kuɗi ne ko kuwa tsoho?
Ba sabon kuɗi ba ne, an jima da su.
Yau su ma kuɗin an daɗe tare.
An daɗe da su.
To, saboda ka san ta haka za mu san ta ya za mu shige shi.
Gaskiya ne.
Yau in babba ne sai a shige shi ta girma.
Hakan ya yi sosai, saboda abin da nake gani, tunda har ya zo da shekaru, so za mu ga ta yadda za mu shige shi, za mu fara cikakken bincike ma a cikin gidansa. Daga cikin gidansa, daga nan za mu gano wace hanya za mu kama lagonsa. Ka san duk mutumin da ya shekaru da kuɗi yana da wayon kuɗin. Yana da wayo akan kuɗinsa saboda ya daɗe yana neman dukiya. So dole za mu ga wace hanya ce lagonsa inda za mu kama shi mu kuma karya ta in time.
Yayi.
Kafin in ɗora da bayani a siyati, ya ake ciki ke kuma ba wani dila a ƙasa ne? Na ga kina ta murmushi tun ɗazu.
Yau ga gaskiya dai yanzu babu, amma dai akwai wanda yake dab da kamuwa.
Ki ce akwai gara a hannu kenan.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya cillo da gara. Eh, yayi.
Aiki yana kyau sosai, a ci gaba da ƙoƙari. A ci gaba da ƙoƙari. The next abu da nake so kuma in yi mana bayani akai shine, na yi nazari daga yau duka wani wanda ya ainihin buga deal da ya haura miliyan 20, so zai disappear, zai saɓa. Idan ya yi saɓa ba ma sa ƙara ganinsa ko a wajenmu ko a ina ko a gidansu sai bayan tsawon wata ɗaya to abu. Saboda hakan shine zai ba mu dama da ainihin waɗanda aka yi wa abin su dangana. In ma ƙara suka kai, su ma ma'aikatan sun shiga wani aikin sun ma manta da nasu inda ba fuskar su suka sake gani ba.
That's very good.
To in haka ne, yalla bai ta kaina za a fara kenan.
Ai ke dama kusan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na kirawo ka ai. Na ce ka zo zaman yau. So da kai kaga deal ɗinka ai ya bai daɗe da faruwa ba, kuma kuɗin ma ko shigowa ba su ba suna hannunka.
Yawwa.
So don haka kai dama daga rana irin ta yau ko ta yanzu in mun gama da kai za ka yi saɓa.
Eh.
Ba ma son mu sake ganin ka ko a gida ko a ina sai bayan wata ɗaya.
Yadda na ci deal in je in kwanta in ci kwai in ci doya.
So wannan shine abin da za mu yi, kuma kowa a ciki duk wanda ya zo da deal wannan shine abin da za mu yi. Wannan wani sabon tsari ne da muka ainihin duba planning irin namu muka gano waste na mafita.
Haka yayi.
Siyata a ci gaba da sa ido akan alhazawan nan manyan 'yan shawalwalaye masu farar fata.
Insha Allah.
Eh, Allah ya aiko da gara. Eh, Allah ya aiko da gara.
That is very good. Ah, abin da zai faru yanzu, mu sauka ƙasa mu ci abinci ko? To, yana sai mu abin nan kuma.
Haka Eh, kafin kasan ainihin ina.
Sai a sallame Eh, kana ɗan
A'a, to ai.
Garus, don Allah kana ina ne? Ina nan ƙofar gida a zaune ina jiran ka. Ka yi sauri don Allah. Kai nake jira ka zo don Allah. Yawa sai ka ƙara so.
Dan Alhaji, lafiya kake taimakon wannan kiran, me yake faruwa?
Wato Garus, na lura da harkar nan Alhaji kullum ya tashe mu mu je kasuwa ai can ai can ai can. Harkar nan duk wahala ce. Magana ta gaskiya ne fa Garus. Na ga guri. Saboda haka yanzu a motan nan akwai kusan ₦500,000 wadda babu wanda ya san da ita. Garus, ya za a yi a kai ni za ta kai nawa?
Haba, a kai ka. Bari in gaya ma wani abu ka sani ba. Kaga wannan gurin da na kai ka? Wannan sirri na ne. Na yi haka ne na kai ka saboda muna tare da kai. Ba wai na kai ka ne kawai haka kawai ba. To ba zai yi haka kawai mun je da kai sau ɗaya. Kawai yanzu a karo na biyu kawai in ɗauke ka in je in kai ka in cewa Alhaji wai ga ka na kawo ka. Ai harkar nan da kai ba. Wannan magana ba mai yawa ba ce. Abin da kawai nake tunanin zai yi guda ɗaya. Za mu tafi da kai. Za mu je, ni zan samu Alhaji zan masa magana. Zan ce masa wannan karan ina son kuɗi ne mai nauyi. Dan haka ga 500,000. Idan na gaya maka kai da kunnenka za ka ji abin da zai gaya ma. Za ka ji ma za ta kai nawa. Idan ya so daga baya shi alhajin ya ganka muka je da kai muka ɗan jijje da kai ya ganka ma ka gane harkar. To daga baya za ka iya zuwa, ba wani tsala ba ne.
Haba Garus. To wannan shine wani abu mai wahala. Mu je mana. Ni fa na gaya maka bacci kaɗan ne, Garus.
A to in ka yarda da wannan sharaɗin mu je, idan ko baka yarda da wannan sharaɗin ba gaskiya ni ba zan iya wancan ba.
Me nake jira Garus? Dan Allah ya kamata a hanzarta a je wajen bawan Allah na. Mu je dan Allah.
To mu je mu je mu je.
Ko bacci ba na iya yi akan harkar nan. Hawa da Allah. Shiga mota.
Dan Allah ji dan Allah.
Shiga mota. Shiga mota.
Kai da abun wasa ka ɗauke.
Bacci fa ban iya, ba na iya bacci.